Babban zance, magana ta gaskiya, bayi ta ƙwace duniya. Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi. Aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lallai mun shiga daula.
Mu da wannan gida Najeriya, abin da ya shafi e-naira. A gwamnatin tarayya tun lokacin da ko da ke ba ya sauka ne Buhari yake kai, a gwamnatin shi na karɓi iro maganar e-naira, wanda ke kuma an ce yana tafiya ne da sauran ƙasashe na duniya kamar e-dollar, e kaza, e kaza da ainihin makamantansu. To mukan lura mutanen mu na arewacin Najeriya har yanzu suna jan kafa gurin shigowa su yi wannan e-naira ɗin. Ban sani ba ko za ka ɗan iya mutane bayani shi e-naira nan ma ya yake, kuma menene amfanin shi?
Yawwa, wato shi e-naira, shi wannan e-naira naira ne da muke kashewa a Najeriya. Wannan shine e-naira. Sannan me aikin shi, me dalilin da yasa aka ƙirƙire shi? Shi e-naira yana daga cikin kuɗin da ake ce ma digital currency ne. Muna da kalar kuɗi a intanet guda uku. Akwai digital currency, su ne su e-naira, su e-yen da China take amfani da shi. Sannan muna da virtual currency, shine wannan wanda in ka je kai deposit ɗin kuɗi a banki zaka ga shi ga account ɗinka ga na wannan. To shine virtual. Amma shi wannan ba shi bane ainihin kuɗinka. Ainihin kuɗinka da ka je kai deposit ana can ana kasuwanci da su. Wannan ana nuna maka cewa a account ɗinka naira kaza ne ko miliyan kaza ne. Sannan akwai cryptocurrency, shine wanda muka gama magana yanzu. Shi cryptocurrency irin su Bitcoin, su Ethereum da kowanne. To kowanne yana da ɓangaren shi. Shi e-naira, abinda mutane ba su sani ba, duk wanda bai san e-naira ba ya kamata ya yi bincike akan e-naira, ya ma san meye e-naira kuma wani irin aiki za ta yi. Duk wanda yake transfer na irin application na bankuna, za ka yi transfer na kuɗi, idan ya fara amfani da e-naira sai ya daina amfani da wa'incan. Saboda shi e-naira ba zai yiwu ka tura wa mutum kuɗi ya ce bai gani ba. E-naira bai da charges irin na bankuna. Bai da charges. Shi transfer, in kai transfer ta e-naira yanzu kuɗin zai shiga, saboda shi yana da alaƙa da blockchain. Kamar transaction ne na shauran cryptocurrency wanda yanzu in ka tura wa mutum, in dai ya fita daga wurinka, to yanda ya nuna to ya shigo nan. Ba wani ba network ko ne ya makale ka je kai complain banki. Da zarar mutum ya fara amfani da e-naira, to ya daina zuwa banki complain kuɗin shi sun makale. Ya daina bai. Shi yasa ma ake hasashen in dai e-naira ta fara aiki har ya zamana an karɓe ta kai kaso 60, kaso 60 a Najeriya a ce ta karɓu, to bankuna za su zama tarihi. Saboda ba kowa ne zai je ya aje kuɗin shi a banki ba, kuma ba kowa ne zai so ya ci gaba da transaction da banki ba. Zai koma ma idan zaka tura wa mutum kuɗi, in ya ce ma bai da e-naira, zaka ce kai kai da wuya kai transaction ɗin nan, kana tsoron kai a tura banki.
A je a riƙe
Amma e-naira da e-nairan nan kuma ita an fito da ita, ko ba ka da babban waya za ka yi amfani da ita. Tana da tsarin wannan USSD code ɗin wanda ma bai taɓa buɗe banki ba zai mallaki e-naira, kuma zai je ya amfani da ita a duk faɗin Najeriya. Ko me yake so ya je ya siya, zai yi siya da e-naira. Kuma ita e-nairan nan ta bambanta da virtual currency na banki. Su virtual currency, kamar yadda muka faɗa, nambobi ne, amma ainihin kuɗin suna can ana juya su. To su kuma wannan ita e-naira, wannan nambobin da ka gani a ciki su ne kuɗin kuma su ne nambobin. Kuɗi ne na gaskiya wa'innan nambobin, ba kamar irin virtual ba ne. Kuɗi ne na gaskiya, kamar su ma wancan kuɗi ne na gaskiya, amma su ana gaya maka cewa suna representing kuɗin takarda ne To su ko wannan ba representing suke ba, su ne da kansu.
da ka ajiye. To kuma babu dama a yi sace maka ne ake kawai ka wayi gari ka ga an cire maka kuɗi, banki yau ta cire maka za, ko kuma wani ya kutse ma cikin account ɗinka ya sace maka.
Ina, ba zai Yiwu ba.
E-naira ba za a yi.
In ka ga an ma kutse, to an samu bayanan ka ne.
Na wannan login detail, kamar da yadda ka sani, mutum in zai yana so ya satan ma wani kuɗi a banki, zai nemi bayanan shi, ATM da waye duka, sai ya ba wasu hanyoyi. To haka ita ma e-naira, sai dai in ka gama an satan ma mutum kuɗi a ciki, shi ya sakaci da login detail ɗin shi, shine kaɗai za a iya satan ma mutum kuɗi a cikin e-naira.
Wato yanzu ko da mutum ba shi da babban waya da a da ake a shashi, ai sai kana da Android ko ƙaramin waya za ka iya buɗe e-naira da shi.
Ko da ƙaramar waya za ka iya buɗe e-naira. In dai kana da ƙaramar waya, za ka iya buɗe e-naira. Kawai dai abin da zai zaka wannan ya zamana kana da voters card na Najeriya, sannan kana da layi na kiran waya.
Shikenan.
In dai kana da wa'innan abu biyu to za ka iya mallakan e-naira, ba sai wai kana da babban waya ba.
guda biyun nan shi Insha Allah.
Kuma shi kuma kaga ita, kamar yadda na faɗa, za ta zo ba kamar irin shauran transfer ba ne, wanda yanzu in za mu yi transfer kana buƙatan internet. Ba ta buƙatan wannan. Sai dai in kana amfani da ita a babban waya ne ta application, shine za ta buƙaci wannan. Amma tana da tsarin USSD code kamar yadda shauran bankuna
Yanzu misali ina da babban waya, sai ban da data. So sai amfani da kawai
Kawai da USSD code za ka yi amfani da shi. Idan ka yi amfani da shi, za ka yi transfer kamar yadda bankuna ma da yawa suna da wannan tsarin. To haka ita ma tana da shi. Kuma a ko ina kake za ka je ka yi siyayya, ka ba da ita a karɓa, saboda kuɗi ne, kuɗin Najeriya ne.
Kuɗi ne,
Wannan kuɗin takardar da kullum muke riƙewa ita ne dai a wurin.
Masu kallon mu, kuna da ji kuma kun ji bayani dangane da takaitaccen bayani ne aka yi akan maganar e-naira, wanda yake duk inda ka ga an rubuta center ne na buɗe e-naira, ka je a buɗe maka a wayarka. Ina ganin wannan shine mafi sauƙi, don gashi nan ni kaina muna da santoci da yawa da muke ainihin buɗe wa mutane ainihin e-naira. Ko ni ka kira, zan ga maka ka je guri kaza. A kowane jiha muna da mutanen mu da za su iya buɗe maka abun nan, ba don ko ba saboda musamman mu 'yan arewa, wallahi muka zo na mana tattaunawa da wasu kuma za ka sun ce kai tsalin ga mutanen ku dai ya ne ya ne. Amma duk da haka ba za mu daina, kuma za mu ƙara encourage, ko da bayan ba ranmu wani zai ce Allahu akbar, lokacin da ba Allah nan fa yake da rai yake ta godo da mu mu je mu buɗe wannan abu, ashe gashi zai amfani mu. To Allah ya ji kanshi. Kaga mun ji daɗi, muna can sai dai mu ji alert na Allah ya ji kanka ya shigo kabarinka, ba don kawai ba saboda mun taimaka wa mutane sun yi abin da ya dace. A ƙarshe, wani jan hankali za ka yi ma mutane dangane da zamani idan ya zo, musamman ma abin da ya shafi Web3 ɗin nan, a rungume shi?
Eh, gaskiya jawo hankalin da zan yi wa mutane, ba komai ne zai fito kai rejecting ɗin shi ba, ba kuma komai ne zai fito ka karɓe shi ba. Babban duk abin da ya fito, ka tsaya ka bincika, shin abin nan mai kyau ne? In dai ka tabbatar abin nan mai kyau ne, musamman ɓangaren harkar digital ɗin nan, wanda shine ɓangaren da gaskiya mu muka fi sani, to kawai ka shiga a dama da kai.
Wato fasalu ahla zikri ko?
Kawai in
Kamar an ka lura yi na sha turo maka mutane, ba ma a Najeriya ba, a duniya, sai ce kawai sai dai ka ji an ce daga ƙasa kaza ne. To kaga ya ba da wata shawara, abinda baka ilimi ko ka nemi mai ilimin kawai a saka a hanya.
Sosai kuwa. kawai Ya saka a hanya. Sosai. In ma ba za ka iya bincike a ko me ya fito, in ba za ka iya bincike ba, nemi wanda ya san abin, ka ce da Allah bincika min me ingancin abu kaza. In dai ya tabbatar maka abin nan yana da inganci, to ka sa kanka a yi, ka sa kanka a ciki, kai ma a dama da kai, saboda abu ne wanda ko ba jima ko ba daɗa zai zo ya amfane ka, ya amfani yan uwanka ma.
Gaskiya ne.
So wannan shine harkar cryptocurrency.
Masu kallon muna fata mun fa'idantu ƙwarai. Abin da yasa nakan so in zanta da Idris, babu shakka yanda ka san zaka je ka ɗauki allo ka je makaranta a koya maka allo an baki wauzau zal, to shi ma haka a yanzu haka suna karatun wannan abubuwan ne. To shi yasa zaka ji in yana bayani, zaka ji yana kawo maka abin filla filla, dalla dalla, domin ka fa'idantu. To muna fata kuma Allah ya taimake mu gaba ɗaya, Allah ya ba mu sa. Malam Idris, na gode ƙwarai da gaske.
Sosai, ma ina godiya sosai.
Ka zo sabon ofis ɗin mu da muka buɗe.
A ofis yayi kyau sosai.
To alhamdulillah, kaga ga ɓangaren rediyo da kuma ɓangaren talabijin.
Kwarai kuwa. TV, Allah ya taimaka.
Yawa. Wata rana in ka zo, maimakon mu shigo nan, za mu koma can mu zauna ne ɓangaren rediyo mu abin nan wanda yake online radio da talabijin. Ban san me zaka ce ba.
A wuri addu'a kawai zan yi. Allah ya ƙara ɗaukaka wannan wuri, saboda wannan gidan TV da rediyo ba wai mu iya nan 'yan Najeriya ne muke amfanuwa da shi ba, wallahi ƙasashen duniya gaba ɗaya muke amfanuwa. Kuma mu kanmu mun amfana da wannan gidan TV, don ba zan manta ba, Akwai cikin azumin nan, akwai wanda ya kira ni yana Saudiya, ta dalilin gidan wannan tibin har ya sani, ya samu namba na, yake ce man zai je raudan ma'aiki ziyara, zai man addu'a. To kaga ko mu ba abin da zamu ce da wannan sai dai godiya, sai kuma addu'a, Allah ya ƙara ɗaukaka shi, Allah ya sa ya fi haka, alfarman manzan Allah.
To, amin.
So wannan shine kawai.
To, babu shakka muna godiya sosai ga al'umma, musamman ma wanda suka samu damar halartar, suka zo suka mana addu'o'i, kuma musamman ma 'yan abokanmu na Saudiya, ana ta mana dawafi, ana ta roƙon mana Allah. Babban abin da muke buƙata yanzu ne mu ga mamallaki lasisi da za mu fara gabatar da ainihin shirye-shiryen mu da zaka zauna a gida ka kunna talabijin ɗinka conventional ka ga mu. Kuma insha Allah muna kan hanya, in Allah ya so, da kiris ya rage a alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na sani mutane da yawa suna ta mana addu'o'i a ƙasashe daban-daban. Gaskiya ba abin da za mu ci sai mu ce mun gode ƙwarai da gaske. A madadin ku da kuke kallon mu a ko ina, kuke sharing din videos ɗin mu, kuke liking, kuke commenting, Salisu Umar nake cewa a cigaba da kallon Salinga TV, kuma ana sauraron a Salinga Radio da muke gudanar da shirye-shiryen mu a online. Mun gode ƙwarai da gaske.
Network ne, lallai babban zance. Magana ta gaskiya, bayi ta ƙwace duniya. Mai rabo ya samu, marar rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi. Aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce fai ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne.